Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri namu na Tiryan Tiryan. Shirin na Tiryan Tiryan dai, kamar da kuka sani, shiri ne namu na tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Shiri ne da muke ganawa da masu dafe da madafun iko ko wa'yansu wayanda Allah ya arawa ta dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa wayanda suke da tasiri da kuma alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Yau Allah ya ba mu nasarar sake samun nasarar cafke tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APGA a zaɓen shekara ta 2019. Wannan karon ba a studiyon mu ba, a gidan shi, domin akwai buƙatar haɗuwa da shi mu tattauna wasu muhimman batutuwa waɗanda suka bijiro dangane da sha'anin turka-turkar mulki a jihar Zamfara. Tare da ni akwai abokiyar gabatarwa ta Aisha. Za mu share tsawon minti 30 zuwa 40 tare da tsohon ɗan takarar gwamna Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi. Yallaɓai, muna maka barka da shigowa wannan shirin na Tiryan Tiryan.
Barka ka dai.
Ba tare da ɓata lokaci ba, Allah ya taimake ka. Har yawa yau dai muna da labari na abubuwan da suke ta kai suna kawowa dangane da yunkurin da kuke yi na ganin cewa an binciki tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar bisa ga zarge-zargen da kuka yi na wawure duki al'umma da kuka ciya a jihar Zamfara, bisa ga bayanai da kuke da shi. Wai ya zuwa yanzu ina aka kwana? Shin hukumar EFCC ta gayyace shi? In ba a gayyace shi, wani mataki za ku ɗauka?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. A hukuma, kamar yadda ka yi matashiya, ana zargin an wawure kuɗin jihar Zamfara. To, wani ɓangare ma ba zargi ba ne, mu muna da hujjoji masu dama waɗanda yau in a ce za a yi hukunci tsakani da Allah, to yawancin shi tun ga shi tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari har wasu muƙarraban shi da ya aiki da su, to inda adalci aka yi, to ya kamata a ce sun daɗe da dawa da dukiyoyin da suka kwasa na jama'a kuma suna gidan yari. Domin kamar yanzu aikin da aka ba da na riyojin burtsatse guda 168, 64. Kowace rijiyar murtsatse an ba da ita akan naira miliyan 328.
Kaɗi abin da suke zargi cewa
Saɓani, tsayan haba in sauka.
Ina so akan
Sa ka saurara ka ji haba. Saɓani na inda ake ba da ita kan miliyan 20. An ba da ita, abin baƙin ciki, abin ɓacin rai, saboda zalunci. An ba da aikin nan a kan naira, an kai ba da shi kashi biyu, naira miliyan 27,500 so biyu shine naira miliyan 55,000.
Da biyar.
Amma an biya su naira miliyan 50,000. Wani waje akwai abin da ake ce ma geological survey, a ta auna a ga an akwai ruwa.
Yanayin akwai ruwan ko
To ko a je ko zuwa a yi wannan awon na yanayin an akwai ruwa ba a yi ba, amma an karɓe naira miliyan 50,000. Abun baƙin ciki, har bashi sun ka ciwo a China Exim Bank. Gwamnatin jihar Zamfara ta biya musu bashi na naira miliyan 17,000 cikin kuɗinmu. Allah ya san mana.
To abinda suke cewa wai kuna misleading al'umma cewa wai rijiyar murtsatse. Ya kamata ku yi adalci da cewa yanzu irin wadda aka yi Zurmi tana da overhead tank mai capacity sama ga 3,000, sannan tana da solar mai panel 200 da wani abu. Amma don ɗai kuna so dole sai kun haɗa al'ummar Zamfara da su, sai ku ce rijiyar murtsatse kawai, maimakon ku ba da specification ko panel ɗinta kawai sun ce sun yi ƙarfin miliyan 20 da kuka faɗi so 10.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah taimake ka.
Allah ya tsine wa maƙaryaci. Allah ya tsine wa maƙaryaci. Allah ya tsine wa maƙaryaci. Kuma Allah ɗaya ya mashi albarka maƙaryaci. Nawa tanki lita 3,000 ko na GP ɗin ga na plastic nawa yake? Nawa za ka ba mai walda ya saye panel ya buga maka tankin? Kai tanki gaba ɗai mai capacity 50,000 in za ka yi shi ba zai ci miliyan 5 ba.
To.
Sannan solar panel, nawa solar panel yake? Solar panel wani capacity? Solar panel wanda zai ɗauka gida mai 50 kVA ba zai ci miliyan 5 ba. Ba zai ci miliyan 5 ba. Sannan kamar yanzu Shinkahi, an ce an ba da kusan a yi guda kusan ko 14 ne Shinkahi Local Government.
Nawa aka yi?
Ba a yi kwara uku ba cikin Shinkahi Local Government. Suka ba da dalilai wai saboda matsalar tsaro ba su kware ba, Kuriya da Badara da ina.
Kuma an ba da kuɗi.
Kuma an ba da kuɗi. Cikin waɗina ko drilling na borehole ba ya ba. Shinkahi, rijiyar Shinkahi ta murtsatse, babu inda za ka je cikin Shinkahi Local Government ka je mita 20 baka samu ruwa ba. Abinda ake mana borehole wannan drilling ɗin Shinkahi 15,000. Lokacin da ba a da wayewa da yin ta ba, shekara kusan 18, abin da ne ta lokacin kuɗi ma na da daraja, abin yana da tsada. Lokacin ba a samu masu yin, akwai abin da ake ce banka drilling na hannu. To ni lokacin na mota ne ni yi naira 21,000 ne sha injin. Ina ganin kusan 1998 ne, shekara 22. Ha injin na ban ruwa. Yanzu an je an ce an yi aikin. Abinda suke cewa wai har da networking na cikin ba da ruwa cikin gari. Yanzu misali irin Shinkahi Local Government, ka je Shinkahi in particular, case study na Shinkahi. Da wannan tambaɗar banzar da ita da babu duk ɗaya gare mu, don babu gidan da ba rijiyar murtsatse. Saboda dubun ka 20 ka samu ruwa Shinkahi, rijiyar murtsatse. Ka gane?
Na'am.
Yanzu kamar yanzu nan gidana, har injin har komai rijiyar murtsatsen da ne, har tankuna. Tanki na wancan ɓangare lita 5,000 an gare. Wannan lita 3,000, 8,000 kenan. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ban kashe miliyan 1.5 ba. Kuma ana biya samun biyan buƙata.
To Allah taimake ka da
Saboda haka wannan abu da kake magana, shi an ji ma an ba su aikin, me yasa ba su gama ba? An ji sun yi sata, sun yi cutar an kan miliyan 328, me yasa an ka biya su naira miliyan 50,000 ba su gama aiki ba?
Sun kawo dalilan rashin tsaro ga wasu.
Rashin tsaro, me yasa ba su dawo da kuɗin mutane ba tun shekara 2012, shekara 8 har yanzu, me yasa ba su dawo da kuɗin mutane ba? Misali, na ba yanzu a kamfanin TV ka talla, in bai yi ba ga adalci me ake da yi sai a dawo da su.
Akwai abin da muke ce ma law of contract cikin
Yarjejeniya ta
business law. Yarjejeniya akwai offer and acceptance. Ka yadda na yadda. A risala ana ce mai siga, ko na aure kana ana siga. Wanga da wali da mai ba da mata, ko ba haka ba? To idan siga ta shiga abu an yadda an yadda. In jayayya ta taumi a daidai shine Allah ya kawo magana rabuwa ta aure. In ka yi magan ka aure mace, akwai sharuɗa na hulɗi. In ta ce ba ta son ka, ko ba haka ba? To kaga in Hausa na cewa in ba a da yaro an ka ce a bashi daudawa ta bai yiwuwa sun ashi kuɗi har naira miliyan 50,000 ba su yi aiki ba. An ba su aikin ruwa, an ba su aikin tituna, ko bukwai ne da an ka ba su yi ba. Mi zai sa sun anshi kuɗin talakawa ba su dawo da su ba?
Wai turka-turkan nan tsakanin Rabi'u Garba.
San haka ji ba ka hanka je nan, ina son ƙara yin maka ima tiriyan tiriyan kan maganar wa'annan aikin ruwa ɗin.
Na'am.
Idan har ba su da laihi, me yasa za su ɗauki naira miliyan 570,000 su ba da toshiyar baki a ba Magu, tsohon shugaban EFCC na ƙasa, ta hannun wani dillalin shi? Wannan bincike da Ayo Salami yake yi, panel ɗin shi ta bincike, investigation panel na Justice Ayo Salami, tsohon shugaban kotun ɗaukar ƙara ta Najeriya, Justice Ayo Salami ya ba da interim report, shine rahoton waccan gadi ake ce mashi, inda ya bayyana cewa tsohon shugaban EFCC Ibrahim Magu an ba shi naira miliyan 570,000 China Zangaho ɗin, China Zangaho wanga kamfanin sun ba da toshiyar baki na naira miliyan 570.
Panel ko kwamitin shi, na'am. Kotun ɗaukar ƙara. Na'am. Kamfanin wanda ake jayayya da shi.
Sannan in ba su da laihi, me yasa suka je kuma ofishi na sashe na Sokoto suka yi magana za su ba da miliyan 100 a jaye koken da na gabatar gaban hukumar EFCC?
Hukumar EFCC.
Suka zo suka ba da miliyan 50, an ka kame su, duk duniya ta gani. Da ƙarshe mi an ka saka ma mai binciken nan saboda zalunci na Najeriya? Aka ɗauke shi an kame da shi Maiduguri, an kame da shi ɗan sanda. Bincike ya tsaya nan. To idan ka dubi sun ba da miliyan 570 ga miliyan 50, sun ba da miliyan 630 na toshiyar baki.
Nan sun ba da miliyan 50.
Wa za a zo a duk wanda yake da wani turaddadi ko kuma yana da wata da'awa kan magana na je kai ni kotu in je kare kaina kan wannan magana.
Ranka ya daɗe, a gaskiyar rikicin ko kuma zargin da Rabi'u Garba ya cewa tsohuwar gwamnati ta yi awon gaba da naira biliyan 37 da miliyan 400 cikin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta dawo ma jihar Zamfara da su. Na ga kwamishinan kuɗi tsoho ya fito ya ƙaryata kuma na cewa wannan advance ɗin da suka karɓo, promissory note ɗin, ai sun yi cinikin shi da bankin UBA, sun karɓi kuɗaɗe kuma sun yi ma al'ummar Zamfara aiki da su. So mun rasa wace magana za mu ɗauka. Kuna cikin kwamiti na miƙa mulki, me a gaskiya abin da ya faru?
To wannan magana da ka ji kwamishina na yanzu na gwamnonin Najeriya ta je ta an so wannan promissory ɗin naira miliyan 37,000 da miliyan 400, wai a matsayin tana wakiltar jihar Zamfara.
Ƙila consultancy sun
Tsaya haba, tsaya don Allah malam, kana wuce makiɗi da rawa. Shi kuma tsohon kwamishinan na kuɗi na jihar Zamfara, ai shi an darakta na kuɗi na ƙungiyar gwamnoni na Najeriya. An so kuɗinmu, darakta janar ta an so, ga darakta na ƙungiyar gwamnoni, ga gwamna shi kuma chairman na gwamnoni, an rena mana wayo. Shi ka ɗaka su suka ɗaka. Sannan promissory note da sun ka anso suka ce sun kai aiki, suka aiki wa suka yi ma aiki, aikin a nawa? Sannan yanzu ga magana da aka turkiyatar kaɗin, magana tana gaban EFCC. Ni na gabatar da wanga koken gaban EFCC, kuma shi kwamishinan kuɗi na ce a kama ya bayani. Amma zan sake rubuta wani koke gaban Shugaban 'yan sanda na ƙasa, ofishin Lamurde.
FCIB kenan.
Eh, na ba ruwa na yanzu da Abdulaziz Yari. Ita da ta an so kuɗin, Director General ta Governors Forum ta yi mana magana wata ba kuɗin shi ne. Sannan shi kuma darakta na kuɗi na ƙungiyar gwamnoni shi ma ya bayani ina aka yi da cek ɗin, tunda ita aka ba mandate ta je ta anso. Sannan ƙungiyar gwamnoni na son ka gane ba ƙungiya ba ce wadda take wakiltar jihar Zamfara ba, ba ta da hurumi. Tsohon gwamna Abdulaziz bai da hurumi ya aike shugaban ƙungiyar gwamnoni, Director General, ta je ta karɓo kuɗi a mamadin al'ummar jihar Zamfara mutum wajen miliyan 5. Ta kai su ina? Wa tabba? Waye umurce ta? Muna an zo an nemi ra'ayinmu za a aike ta ta an so kuɗi a madadin jihar Zamfara, ko ita a kwamishinan kuɗi ta jihar Zamfara, ko ita accountant general ta jihar Zamfara, ko ita a director general ta dindindin ta jihar Zamfara, ko ita a sub treasurer ta jihar Zamfara, ko ita a director public account ta jihar Zamfara, ko ita a director debt management na jihar Zamfara. Wannan tambaya je ka gane ko? So abin da nake son ka gane, wannan kuɗi ga takardu da na samu na bayani, shi wannan gwamna na yanzu Matawalle bai ma sa an karɓi kuɗin ba.
Na. Tunda bai cikin handin over.
Eh, don ba cikin handing over note. Sai aka je sai ya rubuta takarda ga Fashola, gwamna na ayyuka da gidaje da lantarki, wutar lantarki.
Na.
Ya je yana neman a bashi kuɗin nan, a yi refunding kuɗin nan. Fashola ya baka da reply watan 6 na shekarar nan, ya ce kuɗin da kake nema a biya jihar ka, mun biya ga tsohon gwamna na jihar Zamfara tun 24 ga watan 5 shekara da 2019. Kwana 5 da Matawalle karɓi ragaman mulki, ɗiyan shaho da ɗiyan makwarwa sun kashi kuɗin sun hagu da su.
Yanzu ranka ya Na.
Ka ja. Yanzu bayanin da ke maka ga asusun gwamnati, naira miliyan 17,000 kawai suka shiga. Yanzu kuma account ɗin ana ce mai Jack account, gwamnati ta haɗa asusun haɗin kai na ƙananan hukumomi na jiha.
Na ƙananan hukumomi da na jiha.
Aka zo aka halakar da kuɗin nan through Jack, ba wanda ya san abin da an kai da kuɗin nan.
Sun ce sun yi aikin jami'a ta Mahora.
Aikin jami'a na Mahora an gama.
Eh, amma dai sun ce kusan biliyan 10 a cikin aikin.
Ya ba. Ƙarya ce.
To.
Ƙarya ce, wamba ya ce ƙarya ce. Ni an mutum na kwarin da ni rubuta ma EFCC kan magana aikin jami'a ta Mahora, domin 'yan jama'iyya ta suna cikin kwamitin karɓar mulki.
Karɓar mulki.
Wanda aka kai higher education su yi bincike, memba ne na MNI, ɗan jama'iyyata ne.
Na.
Dr. Abdullahi Mai Wada.
Na san Mai Wada.
Shi ya yi chairman.
Maƙwabcinka nan.
Eh, shi ya yi chairman na higher education. Shi ya zo ya ce man, "Your Excellency, kaji kaji abin da ake ciki." Na ce, "To wallahi tallahi ko gwamna ya ban magana ni ban barinta." Gwamna bai sani ba wani halba petition EFCC. Tractor, wani kamfani Tractor, su aka ba su yi tituna na cikin abin nan State University ta Mahara. An ka ba su naira biliyan 1 da miliyan 205.
Na tituna.
Na tituna. Suka kwashe kuɗi suka ƙi aiki suka tafiya su.
Kai.
Da ne masu petition an ka gayyace su EFCC, suka ɗauko alƙawali za a zo su yi tituna. Suka zo suka fara drainages da hitar da titi na cikin university. Da ƙarshe suka ce wannan kuɗi advance ne da aikin biliyan 3 ne da wani abu, sun tsaya nan. Ka je ka gani in kwalta ko guda an zuba wajen. An ba wasu kamfuna gine-ginen Lectures theater, an ba su gini na administrative block, an ba su ginin masallaci da azuzuwa na lectures. Sun fara sun su. Akwai makusantan gwamna wayanda an ka ba kuɗi 100% an ka ba su, suka anshi aikin nan sun ka tafi su. Kuma har bisa ga yanzu shi gwamnan mai ci yanzu ba wani mataki da ya ɗauka na ya ce su dawo da kuɗin mutane, kuma suna nan suna ƙoƙarin su tada zanne tsaye cikin jihar ga an zura masu idanu. To ya sani in shi ya zura masu idanu, mun ba za mu zura masu idanu, kuma ba za mu fasa magana ba, kuma ba za mu kasa kai koke ba. Na rubuta ƙorafi gaban EFCC guda 23 kan binciken kuɗaɗen da an kawo wure na jihar Zamfara. Da ƙarshe na ittifaki na kai ƙarshe ban sake rubuta ma EFCC petition. Na garzaya kotun tarayya ta ƙasa na ya ƙara EFCC.
To ai ba a taɓa yin haka ba.
Na ce sun kasa.
Ai ƙarar EFCC.
To kai kilan baka da wannan ilimi ko kuma baka da wannan sanayyar ana iya ƙara EFCC. Ba EFCC ba ko Buhari ana iya ƙara.
Na sani, amma dai ba a taɓa yi ba.
To ni na yi gombe ya yi wamban shinkaye ba ƙauye ɗan shinkaye ya yi.
Allah taimake ka.
Ka gane ko?
Ina.
Eh, kana ji ko?
Ƙwarai.
Ba alaye da doki sai dai suka. Haka in mutum yana iya kuma ba a langabu da kan jaki.
To ina gaskiyar labarin da
In mutum na iya ta ya je abin da zai wamba ya sa EFCC kotu, kuma ina tabbaci da zan samu wallahi nasara kansu.
To me kake so kotu ta sa EFCC ta yi ne?
EFCC ko da an shi da nake sai ga maka, EFCC akwai dokar da ta ƙawata.
A abin da kake son kotu.
Da turanci ana ce mata EFCC Establishment Act 2004 ne ko 2002, between that period. Dokar da ta kawo ita hukumar ta EFCC by National Assembly Act. Abinda act ɗin ya ce sai zan fassara maka.
Na.
Ya ce EFCC Establishment Act: EFCC is established by the law of National Assembly to investigate, prosecute economic and financial crime. That's the summary. To kaga kotu da nissa su ba wani abu ba ne. Ina son kotu ta jawo hukumar EFCC ta sanar da ta yi mata karatun na ta natsu, da ya mata kidan baki cewa ga dalilin da yasa an ka kafa ku. Bisa ga dalilan da aka kawo na cewa ku yi bincike ku hukunta waɗanda suka ci dukiyoyin al'umma ko suka wa arziki tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Ku je ku yi aikin ku, idan ba ku yi aikin ku ba za mu hukunta ku. To bature na ce mashi Greek word ne, order of mandamus, compelling statutory officials or organization to do its statutory duty as mandated by the law.
Na. To ina gaskiyar labarin da aka ce wai hankali bai ɗauka, kwamishinan kuɗi mai ci yanzu ya yi kirarin cewa kwana 3 kamin saukar gwamnati wai an yi kashin 4 biliyan. Suka ce to a wani banki, wani mahaukacin banki zai iya cire tsaba kuɗi biliyan 4 da miliyan 800 ya ba jami'an gwamnati? Ana dai ganin kamar dai kun dai ta sa su gaba ne.
Don Allah, shugaban Thunder Blowers, na sha gaya matun ranar na je ku ƙara zara damtse kuna investigative journalism, kuna aikin jarida wanda ka son bincike na tiriyan tiriyan yanda shirin gana ka yake. To ka riƙa yin bincike ɗin na tiriyan tiriyan, kana bincike ka gano gasken magana. Shi abin da kwamishina na kuɗi ya faɗi har ya rage.
To.
Ya rage. January 28, 20 ko 15 ne wani lokaci, I cannot remember.
Na.
Akwai rana guda UBA, kuma Allah ya ji kan wannan darakta dan classmate ɗina ne, Motar Tukur Mafara, kana Ali Tukur ES.
Na. Na.
Akwai abin da an ɗauke ka aiki ake baka, ana ce mai personal subhead number, PSN. The personal subhead number na shi an kai unhwani as imprest holder, yana local government and chieftaincy matter.
Aka yi withdrawal, an kai withdrawal 180 checks, check 180, miliyan goma goma har su 180, an kai da 1.8 biliyan naira yini guda.
Subhanallah.
Idan har ana iya individual a rubuta check da suna ne 180, dan an ce ma an cire biliyan 4.5, me mamaki a ciki?
180.
Ranar 27 ga wata zan baka statement. Ranar 27 ga wata, ranar nan gwamna ya biya kai ne fansho da gratuity.
Shi tsohon gwamna Abdulaziz.
Tsohon gwamna, fansho da gratuity miliyan 350. Kuskuren da gwamna mai ci yanzu ya yi na rashin rufe a asusun jihar Zamfara lokacin da kotu na hwaɗin, tana hwaɗin ta tabbataccen gwamna, duka manajojin banki na jihar Zamfara ya kira su emergency meeting, ya ba su letter as governor elect, governor declared by court, cewa yanzu shi a gwamnan jihar Zamfara, kada su sake cire kokwabo, shi a governor elect, kada su sake cire kokwabo.
Shi a tabbataccen gwamna.
Idan sun kai haka nan, they are at risk. Kuskuren da yake nan, lokacin da Rochas Okorocha ya zama gwamna 2011, muka je za a sata kuɗi Imo, tsohon gwamnan Imo Ikedi Ohakim, ni da kaina ina ƙauyen su Rochas, ni na ba shawara.
Oh, Hakim.
Proposed chief of staff ɗin shi Eze Madumere, wanda a deputy shi, ya rubuta lata nan take, emergency ya je duk bankunan da a jihar Imo cikin Owerri, sai da ya ba su letter nan, suka yi blocking account.
Na.
Yana iya zuwa magistrate court a samu court order, ko na banki a blocking account, because sun sani in reality ga court judgment, za a hada da court judgment. Ga lokacin Rochas, certificate of return din shi mun kai attach, muka yi blocking account din. Shi ake ce ma abin ga last minute looting da turanci, last minute looting ko last minute treasury vandalism, shi a sunan shi.
Ka sha faɗin wannan, shin kana ba mu ƙididdigar last mun ji shi Rabi'u ya ba da summary cikin kwana 3 cewa an yi fatali da kaza, an biya kuɗin motoci wayanda ba a saho ba, an yi. Shin za mu iya samun breakdown bisa abin da haka ya tuna matsayinka na committee member?
Sosai mana, haka ne. Ni ba committee member nake ba, ni ba member nake na transition committee ba.
Na.
Yara na yan jama'iyya ta 17, ni boss ne ni yayi.
Allah ya taimake ka.
Yara na kawo man report.
So wai wanne dami dami ne kuke ganin an yi looting bayan an tabbatar da Matawalle gwamna?
Aka ji a doctor, na gaya maka da kuɗin da suka shigo daga federation account, ana cewa asusun gwamnatin tarayya, shine gwamnatin tarayya da jihohi da local government da Abuja, kuɗin da ake karɓa wata-wata.
Na. Na.
Gwamnatin da ta gabata ta karɓi kuɗi fiye da naira miliyan 800,000, shine 800 billion
To. Daga federation account.
federation account. Akwai ecological funds, ba su ciki. Akwai excess crude oil, ba su ciki. Akwai Paris Club, ba su ciki. Akwai bail out, ba su ciki. Akwai budget facility support loan, shine idan aka samu gibi na kasafin kuɗi, sai a riƙa baka support.
Na kasafin ga commercial.
Akwai kuɗi na commercial loan.
Ka ce sama
Akwai kuɗi naira miliyan 5,000 na sayan taki da iri da mi, wanda Dambazau Global Ventures an ka karkatar da kuɗin, an ka cire kuɗin nan so biyar cikin lokaci guda, naira miliyan dubu dubu dubu, 5 billion cikin lokaci guda. Akwai kuɗi naira miliyan 5,000 da an ka anso domin a siya kayan abinci ko da an samu hwari ko hatara ga damana, su ma aka karkatar da su ga wani ɗan canji shi ma a Kano, naira miliyan 5,000, lokacin ana batun ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya. Akwai kuɗi naira miliyan 2,000 na raya ƙananan masana'antu. Yaro na wanda ya sabin cikin wannan kwamiti na karɓar mulki ya gaya mana, ya ce naira miliyan 5,000 Ita ɗaya an ka ba ƙananan 'yan kasuwa, ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara.
mulki.
Saura naira miliyan 1,995.
Allah ya taimake ka.
An wawashi. Saboda haka idan mutum yana da jayayya, ya je ya ƙara Wambai. Don walakanci da renuwa da rena hankali, shekara 8 ba a taɓa sai exercise ga textbook ba. A ce an yi supply exercise da textbook da gawai na miliyan 50 jihar Zamfara. Aka kai ma uban washi gawai.
Kila kicin suka kai, Allah ya taimake ka, na makarantu.
To, akwai taki da aka ce an yi supplying na ƙarya, an ka biya Jega Enterprise Nigeria Limited miliyan 800, kuma dan baƙin ciki da takaici bashi an ka ce kuɗin naira miliyan 5,000 a Sterling Bank. Aka zo wanda ya kawo takin, sunan kamfani ne Minat Enterprise Nigeria Limited. Sai an ka zo an ka canza suna, an ka sa Jega Enterprise Nigeria Limited, an ka biya. Da an ka zo Allah tashi tona masu asiri. Akwai wani Sani Jega nan Sabon Hege, akwai Sani Jega Kaduna. To gwargwado Allah ya ma arzikin sanin jama'a, sai ni kira ɗan ɗan Sani Jega wanda an nan Gusau, ana ce mai Darda'i, wani yaro Darda'i, abokin ƙanina ne, tare suka yi makaranta Tsafe.
Gusau.
Sai na kira shi, na ce kai wani rabu ce ranka, na ce shin mahaihinka ba shi aka ce ma Sani Jega ba? Ce shi aka ce ma Sani Jega. Shin ba shi ne ta kekunan ɗinki, ba shi ne ka sai da teloli ba? Ce shi ne. A yaran kai da teloli har guda biyar ka ba ni so. Na ce ƙwarai. Na ce ai ina so in gane ne. Sai na ce to ba shi ne a ciyaman na ward na wannan mazaɓar su ba, ko Sabon Gari ne ko ka taɓa gaya man? Ya ce ƙwarai. Na ce to Abdulaziz Yari yana gwamna, kwangilan nawa ya taɓa ba mahaihinka? Ya ce billahi lazi la ilaha illallah bai taɓa ba babana kwangilar da ta kai ta miliyan 10 ba. Na ce to akwai wani taki da an ka kawo, an ka ce Sani Jega wurin takardun an kawo taki na miliyan 800. Sai yaro ya ce a yaran kai ɗaya akwai wani Sani Jega Kaduna, aboki Abdulaziz Yari. Na ce na yi ka san ne dan abokina ne kusan shekara 24. Na san shi gidan Umar Shinkai. Kuma ko shi na buga mai waya zai ɗauka, mata ta sani. Amma bari in kira. Sai ce to a kira shi, kilan shi ne dan aboki Abdulaziz Yari ne. Allah shaiduna ne, mala'iku shaiduna ne. Wani abokinmu, abokin Sani Jega ne, ya to da Kaduna wurina. Na ce duba takarda ka gani ko Sani Jega kawo takin ga kaji kaji kaji. Ya duba ya ce a to ai kawon bai, wallahi tallahi Sani ko buhu guda bai taɓa kawo Zamfara ba na taki. Kuma 2018 ne an ka kawo taki na abin nan Sani Jega tun 20 kafin 2015 an ka bata da shi ya bar zuwa Zamfara. To ya za a yi yanzu 2018 a ce Sani Jega ya kawo taki na miliyan 800? Ni sai ya ce man kana lamba da ce ni za ka ci lamba Sani Jega? Sai na gwada mai, sai ce to don Allah ya kira shi, wallahi tallahi Sani bai taɓa kawo taki jihar Zamfara ba. Shi shaidu ne idan da shi ya katawa nan garin. Wanda muke magana ga da shi tare muka tashi, ɗan Shinkahi ne shi ma, Kaduna yake zanne. Na kira Sani Jega da daddare, na ce kaji kaji kaji, ya ce wallahi tallahi Wambai, na rantsi da Allah annabi ban taɓa kawo taki jihar Zamfara ko jakka guda. In na kawo taki wallahi tallahi zan gaya ma shaidu da an yi sata.
To ka zargi an biya Sani gwamna kuɗin motoci gab ga sauka.
Ba maganar zargi ba ne, akwai stage aka ji ko abin da ba ku iya bambanta zargi da zahiri.
Zargi ne tunda ba mu da takardun gaba.
To an biya shi kuɗi, motocin da ya kawo a ofishin SSG sun hi na naira miliyan 600, kuma na mai petition shi ma EFCC a binciki halaccin waɗannan kuɗi da aka biya Kwaran gaske, da Musaffar Motors da BTA Motors An sayi motoci na naira miliyan kusan 4,700 ga BT Motors, ɗan auta kanan Abdulaziz Yari.
shi Sani gwamna. Na kamfanin da ke na Isa Kaita.
BT, ban san da yake ba, kai ka sani tun daga ɗan jarida. Da Musaffar Motors na Usman Sahabi Kaura, shi kuma naira miliyan 4,700.
To ba a kawo motocin ba?
To wannan kuma sai a je a duba can da sun ce sun kai su. Amma hanyoyin ma da aka bi aka kawo motocin ba bisa ka'ida ba ne. Akwai abin da muke ce ma accounting standard cikin accounting. It is not in line with the international practice na accounting. Babu SIB. SIB, in an ka anshi kayan, akwai abin da aka ce ma SRB, store receipt voucher. Babu takarda SRB ta an anshi kayan. Babu SIB, store issue voucher. Dama ga kayan da account, in ka ansa da hannun hagu za ka ba da da hannun dama. Babu correspondence entry. Babu EXCO meeting inda council ta yi meeting ta aminta a ba da kwangilolin waɗannan motoci.
ta aminta cewa
Babu letter of award na sunan cewa an ba da kwangila a kawo motoci.
Inda za a stating space.
Babu agreement na Ministry of Justice inda kwamishinan shari'a da director litigation na jihar Zamfara sa hannu. Abun bakin ciki, saboda sata da zalunci da yaudara, ba a cire motocin haraji an biya. Gaba ɗai saboda rashin rena hankali da rashin sanin aiki da rashin sanin civil rule da rashin sanin accounting rules, za a zo in wanda personal subhead number na permanent sakataren ofishin SSG a kawo motocin. Hadda mai buhu Gumi Ventures, Palm Ventures sun kawo motoci. Hadda na Bature na wuce a kawo motoci. Kuma duk motocin gada aka kawo wa yawancinsu kyauta an ka ɗora ba da su ga iska. Akwai malaman addini da an ka ɗauka motocin jihar Zamfara aka raba na Izala da na riƙar Tijjaniya. Akwai gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da an ka ɗauki mota an ka bashi.
Ya gwamna ka ba gwamna mota? Tashi hankali.
To sai ka je ka tambaye shi, kai ne ya kwance. An ba Aliyu Magatakarda Wamakko mota cikin motocin da aka kawo. Shi kai ne gwamna Matawalle an yi ƙarya.
Cewa an bashi.
An ce an bashi Camry. Da zan rubuta petition na kira shi, na ce to dara ta cin gida, kai ma zan rubuta ma petition. Ya ce ka rubuta, wallahi zan aje matsayina na gwamna ce kare kaina, ba uban da ya bani mota. An ba na ja
Waga ta Kano.
Ta Kano motoci guda biyu, Cadillac da Camry. An ba yarin Katsina motoci. An ba CSO na shugaban kasa 508 sabuwa da Land Cruiser.
CSO na yanzu.
An ba Ikira Bilbis Land Cruiser. An ba Katakas Land Cruiser. In ka ce a ta zano masu, a ta zano ma ba su da yaka. Shi gwamnan Abdulaziz Yari akwai mota guda da an ka sai wajen miliyan 170, bulletproof Lexus 175. Saboda rashin imani jirgi ce ta koma jirgi. Motoci ɗaya na hawa waɗanda ya hau 155 da shi da iyali ne naira miliyan 2,800 saboda zalunci.
So ranka ɗin mutai magana ta ƙarshe.
Gwamnatin jihar Zamfara an sai mota 1,554 lokacin da suka yi handing over, babu mota 50,000, babu mota 54 da aka kawo. Haka kawai za a zo ana ba da verbal instruction, ana ba da mota. Ina kira ga gwamnan jihar Zamfara, duk kwangilar da za a badawa na sayan motoci ko ofishin SSG, ya bari sai ai council meeting kuma ta je FCPC. Shi ma kada ya bi hanyar da waɗancan rubabban gwamnatin ta bi, ya bi ƙa'idoji.
Ka yi kira da kakkausan murya kuma ka ce kai a ra'ayinka baka taɓa ganin kwamishinan 'yan sanda wanda ya taimaki al'ummar jihar Zamfara irin wannan CP na Gwaggo ba.
Ƙwarai gaske, tun da an kai jihar Zamfara.
To wai Wai mai saurare, mai kallon ka yanzu zai so ya san a hujjarka. CP nan rigima ta yi yawa a kan shi, 'yan APC suna zargin cewa yana tirsasa musu.
Kai kuma kana yabon shi.
Har yan PDP suna zargin bai musu daidai ai. Har yan PDP. Amma ni bari in gaya maka, ni ba wai na hi ƙarfin siyasar jihar Zamfara. Ni national secretary ne na jam'iyya, national politics na kai. Sannan ba national politics, ni am international figure. Duk wanda a jihar Zamfara ba wanda za ka googling ga internet, wallahi kai wata kai shekara guda kana karatun cikin Google in ba ni ba.
Allah ya taimake ka.
I'm telling you, I'm not bragging, ba ina wani daga ka faɗa ba ne. I'm not bragging. I'm very simple. Illa dai kai kusun in border limit ɗina ne, to ka gane shi kenan, fire for fire. Ka gane? Saboda haka ina gaya maka magana gaskiya ne. Ga Yarima can, ba shi ya haihi Abdulaziz Yari ba, ya haihi Mamuda, ya haihi Matawalle, ya haihi ga sunan dai da sauransu. Fa jama'iyyar mu guda ba gani tare da shi ba, ga nan mun yi hoto, ba ga gani ga hoto ne ba.
Gashi nan na gani a
Ko wani irin mutum kana iya ganna da shi. Wannan lokacin da ya gama professor ɗin shi ban da wayo, Jibril Aminu ga cikin ka gani tare da shi. Ga Dr. Iyorchia Ayu, ga Bello Halliru, ga Namadi can, ga Jonathan da sauransu. In ka ɗora ganin su ga sunan. Kaga wannan lokacin da yana gwamnan Sokoto, lokacin an kaye ne 1970. Amma tare muka zama da shi wurin National Conference. Shi ake kaji ana cewa Usman Faruk Secretariat Sokoto.
ƙwarai ku
Wannan shi ne Usman Faruk ɗin. Kuma yana nan shekara ta 80 kusan da bakwai yanzu, yana nan da ran shi. Amma wuri guda muka zama wurin National Conference, da lokacin sallah zai ce man fellow delegate tashi mu je wurin sallah. Da wani Hassan Anka, ka san shi na TUC kenan. To saboda haka I'm not somebody you can sweep under the carpet. Ni ba mutum ne wanda za ka zo ka nemi tunanin ya faɗi magana ba ta shirme ko ta bambaɗanci ko kuma ta wani yabo ko ta ɗan ƙwairo. Na wuce wannan level. Magana gaskiya ce na faɗa. Shaidu da an yi sata.
To ka zargi an biya Sani gwamna kuɗin motoci gab ga sauka.
Ba maganar zargi ba ne, akwai stage aka ji ko abin da ba ku iya bambanta zargi da zahiri.
Eh, mu abin da yasa za mu ce zargi ne tunda ba mu da takardun gaba.
To an biya shi kuɗi, motocin da ya kawo a ofishin SSG sun hi na naira miliyan 600. Kuma na mai petition shi ma EFCC a binciki halaccin waɗannan kuɗi da aka biya shi.
Shi Sani gwamna.
Ƙwaran gaske, da Musaffar Motors da BTA Motors. An sayi motoci na naira miliyan kusan 4,700 ga BT Motors ɗan auta ƙanan Abdulaziz Yari.
Na kamfanin da ke na Isa Kaita.
BT ban san da yake ba, kai ka sani tun daga ɗan jarida.
Na Isa Kaita ne aka gani.
Da Musaffar Motors na Usman Sahabi Kaura. Shi kuma naira miliyan 4,700.
To ba a kawo motocin ba.
To wannan kuma sai a je a duba can da sun ce sun kai su. Amma hanyoyin ma da aka bi aka kawo motocin ba bisa ka'ida ba ne. Akwai abin da muke ce ma accounting standard cikin accounting. It is not in line with the international practice na accounting. Babu SIB. SIB. In an ka anshi kayan, akwai abin da aka ce ma SRB, store receipt voucher. Babu takarda SRB ta an anshi kayan. Babu SIB, store issue voucher. Dama ga ƙayar da account, in ka ansa da hannun hagu za ka ba da da hannun dama. Babu correspondence entry. Babu EXCO meeting inda council ta yi meeting ta aminta a ba da kwangilolin waɗannan motoci.
Ta aminta cewa
Babu letter of award na sunan cewa an ba da kwangila a kawo motoci.
inda za a stating space.
Babu agreement na Ministry of Justice inda kwamishinan shari'a da director litigation na jihar Zamfara sa hannu. Abun baƙin ciki, saboda sata da zalunci da yaudara, ba a cire motocin haraji an biya. Gaba ɗai saboda rashin rena hankali da rashin sanin aiki da rashin sanin civil rule da rashin sanin accounting rules, za a zo in wanda personal subhead number na permanent sakataren ofishin SSG a kawo motocin. Hadda mai buhu Gumi Ventures, Palm Ventures sun kawo motoci. Har da na Bature na wuce a kawo motoci. Kuma duk motocin gada aka kawo wa yawancinsu kyauta an ka ɗora ba da su ga iska. Akwai malaman addini da an ka ɗauka motocin jihar Zamfara aka raba na Izala da na riƙa Tijjaniya. Akwai gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da an ka ɗauki mota an ka bashi.
Ya gwamna ka ba gwamna mota? Tashin hankali.
To sai ka je ka tambaye shi, kai ne ya kwance. An ba Aliyu Magatakarda Wamakko mota cikin motocin da aka kawo. Shi kai ne gwamna Matawalle an yi ƙarya.
Cewa an bashi mota.
An ce an bashi Camry. Da zan rubuta petition na kira shi. Na ce to dara ta cin gida, kai ma zan rubuta ma petition. Ya ce ka rubuta, wallahi zan aje matsayina na gwamna ce kare kaina, ba uban da ya bani mota. An ba na ja
Waga ta Kano.
Ta Kano motoci guda biyu, Cadillac da Camry. An ba yarin Katsina motoci, an ba CSO na shugaban kasa 508 sabuwa da Land Cruiser.
CSO na yanzu.
An ba Ikira Bilbis Land Cruiser, an ba Katakas Land Cruiser. In ka ce a ta zano masu, a ta zano ma ba su da yaka. Shi gwamnan Abdulaziz Yari akwai mota guda da an ka sai wajen miliyan 170, bulletproof Lexus 175, saboda rashin imani jirgi ce ta koma jirgi. Motoci ɗaya na hawa waɗanda ya hau 155 da shi da iyali ne naira miliyan 2,800 saboda zalunci.
So ranka daɗe, mu tai magana ta ƙarshe.
Gwamnatin jihar Zamfara an sai mota 1,554 lokacin da suka yi handing over, babu mota 50,000, babu mota 54 da aka kawo. Haka kawai za a je ana ba da verbal instruction, ana ba da mota. Ina kira ga gwamnan jihar Zamfara, duk kwangilar da za a badawa na sayan motoci ko ofishin SSG ya bari sai ai council meeting kuma ta je FCPC. Shi ma kada ya bi hanyar da waɗancan rubabban gwamnatin ta bi, ya bi ƙa'idoji.
Dan ƙarshe ka yi kira da kakkausan murya kuma ka ce kai a ra'ayinka baka taɓa ganin kwamishinan 'yan sanda wanda ya taimaki al'ummar jihar Zamfara irin wannan CP na Gwaggo ba.
Ƙwarai gaske, tun da an kai ƙirƙiro jihar Zamfara.
To wai mai saurare, mai kallon ka yanzu zai so ya san a hujjarka. CP nan rigima ta yi yawa a kan shi, 'yan APC suna zargin cewa yana tirsasa musu, kai kuma kana yabon shi.
Har NPDP suna zargin bai musu daidai ai. Har NPDP. Amma ni bari in gaya maka, ni ba wai na hi ƙarfin siyasar jihar Zamfara. Ni national secretary ne na jam'iyya, national politics na kai. Sannan ba national politics, ni am international figure. Duk wanda a jihar Zamfara ba wanda za ka googling ga internet, wallahi kai wata kai shekara guda kana karatun cikin Google in ba ni ba.
Allah ya taimake ka.
I'm telling you, I'm not bragging, ba ina wani daga ka faɗa ba ne. I'm not bragging. I'm very simple. Illa dai kai kusun in border limit ɗina ne, to ka gane shi kenan, fire for fire. Ka gane? Saboda haka ina gaya maka magana gaskiya ne. Ga Yarima can, ba shi ya haihi Abdulaziz Yari ba, ya haihi Mamuda, ya haihi Matawalle, ya haihi ga sunan dai da sauransu. Fa jama'iyyar mu guda ba gani tare da shi ba, ga nan mun yi hoto, ba ga gani ga hoto ne ba.
Gashi nan na gani yanzu.
Ko wani irin mutum kana iya ganna da shi. Wannan lokacin da ya gama professor ɗin shi ban da wayo, Jibril Aminu ga cikin ka gani tare da shi.
Ƙwarai ku.
Ga Dr. Iyorchia Ayu, ga Bello Halliru, ga Namadi can, ga Jonathan da sauransu. In ka ɗora ganin su ga sunan. Kaga wannan lokacin da yana gwamnan Sokoto, lokacin an kaye ne 1970. Amma tare muka zama da shi wurin National Conference. Shi ake ka ji ana cewa Usman Faruk Secretariat Sokoto.
Ƙwarai ku a Sokoto.
Wannan shi ne Usman Faruk ɗin. Kuma yana nan shekara ta 80 kusan da bakwai yanzu, yana nan da ran shi. Amma wuri guda muka zama wurin National Conference, da lokacin sallah zai ce man fellow delegate tashi mu je wurin sallah. Da wani Hassan Anka, ka san shi na TUC kenan.
Ƙwarai ku.
To saboda haka I'm not somebody you can sweep under the carpet.
Ni ba mutum ne wanda za ka zo ka nemi tunanin ya faɗi magana ba ta shirme ko ta bambaɗanci ko kuma ta wani yabo ko ta ɗan ƙwairo. Na wuce wannan level. Magana gaskiya ce na faɗa. Zuwan shi.
A me special game da CP Usman Nagogo nan?
CP Usman Nagogo, duk wani mutumin kirki a jihar Zamfara zai so shi kuma zai mashi addu'a. Mun san ba iyawa shi ba ne, iyawa Allah ne kuma da taimakon gwamna. Duk wanda CP Nagogo ya so ya aiki, idan ba haɗin kan gwamna ba zai iya aiki ba. Gwamna ya zo da niyya ta ƙwarai da manufa ta ƙwarai. Ranar da an ka rantsar da shi ina wajen, kuma kilan wasu ku suna wajen. Cikin ƙudurin shi da ya faɗa ma al'ummar jihar Zamfara shine zai yaƙi wanga ta'addanci, kuma yana kira ga 'yan ta'adda su aje makaman su a yi sulhu. Wasu na ƙwarai kusan kashi 60 ko kashi 65% sun ka ansa kira. Wasu suka ƙi, sun ansa suka ce ai an yaudare su. Gwamnatin da ta gabata ta yi sulhu da su, ba a biya masu bukatocinsu ba. Su kuma 'yan sa-kai suka zo da wasu maganganu su ma nasu na banza. Na ce ai gwamna ya ce 'yan sa-kai su aje bindigogi, su ma za su sun dawo da bindigogi. Ya ce zai biya su kuɗi miliyan 84, ya ƙi biyan su ma ba za su aje ba 'yan sa-kai. Gwamna shi kuma ya ce duk ɗan sa-kai da an ka gani, ya ce ya kashe sa-kai, duk ɗan sa-kai da an ka gani da bindiga a kama shi. Sannan duk sarkin da ya bari an kai sa kai a masarauta taimakin rawani ne. Domin 'yan sa kai da akwai algungamman miyagun ɓarayi cikinsu. To zuwan wannan kwamishina ya zo da niyyar aiki, gwamna yana ya zo da niyyar aiki, wasu makarabban gwamna suna da baƙin ciki abubuwan da aka yi. Ko da ya gani haka yana da jikin ga kan maganar tsaro danga wata 4 duka emirate guda 17 ba inda ba mu tafi ba kan matsalar ya za a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ne tsohon jami'an 'yan sanda na Najeriya MD Abubakar. Cikin ikon Allah muka kira wanga kwamishinan a kwamiti namu da shugaban DSS na nan da civil defense, mun gayyato sojoji suka ƙi zuwa domin akwai wasu masu laifi cikinsu. To ga shawarwarin da ya ba mu kwamishinan 'yan sanda da wanda shi IG matsayin na tsohon shugaban 'yan sanda ya ba shi, to shi ne ya kai mu inda muke yanzu. Ya yi riskin life ɗin shi, ya shiga tsaunuka, ya shiga dajijjuka. Wallahi 'yan ta'addan nan za su ce ko reza ka to da ita, wallahi za mu kashe kuma mu ma mai yarda da kai, amma ka zo mu yi magana da kai kuma mu baka mutane. Inda kwamishinan 'yan sandan ne ya fara an so mutane shine Shinkafi mutum 38. Tun sannan Allah ya samu ƙauna ta yi, kuma ni ga cewa mutum ne wanda ya zo da manufar ya aiki da manufa mai kyau. Wallahi gulbi na hargowa yana hauka. Wallahi hau kwale-kwale ta an so mutanen nan.
Shi kwamishina.
Kwamishinan 'yan sanda. Ya je dajin Ɗan Sadau na Koyan Bana, ya je Malele da Matunji, sun ka ce mai ka zo mu baka mutum 58, amma da sharaɗi. Na ɗai, kada ka zo da kowa. Na biyu, kada ka zo da bindiga. Na uku, ko reza kada ka zo, kuma ka sako kakinka na 'yan sanda. Ya ce na yarda. Ya sa kaki ne na 'yan sanda, ya imani da Allah. Allah ɗaya ya kashe mutum. Ya tahi. Ba su yi kidnapping ɗin shi ba, ba su ba shi kashi, ba su kashe shi ba. Yadda sun ka ce ga mutanenmu, ga mutanenku na 58. Mu ko mutanenmu da 'yan sa kai sun ka riƙe, ko mutum 14 su ko mana namu. Waɗanda 'yan sa kai suka riƙe don rashin imani ma mata ne da 'yan ƙananan yara. Da su ɓarayin sun ka gudu, 'yan sa kai suka kame iyalansu. To cikin ikon Allah aka zo aka samu zaman lahiya. Dajujjukan da shi kwamishinan 'yan sanda ya ka shiga. To in ya je yana magana da dabbobin, sai sun ka gaya mashi cewa su sun anshi sulhu.
Amma ga ƙorafinsu, masharuwansu a anshe, burtullansu a anshe, Hausa sun anshe, gonakinsu Hausa sun anshe, gidajensu Hausa sun roshe su.
No.
Suka faɗi ƙorafinsu, ya zo ya gaya ma kwamitinmu. Gwamna ya soke tun 1999 zuwa 2019 duk hilaye da an ka anshe, burtulla da mashayarwa da mashekari da wurin kiwo na Hilani, ya ce ya roshe shi, ya ce su dawo. To in dai takaita ma labari, wannan kwamishinan 'yan sanda sai da an ka anso da shi da Abubakar Justice da goyon bayan gwamna, don ba za su yi aiki ba da gwamna ba, tunda gwamna ka ba da logistics.
A bai yiwuwa.
Wallahi tallahi sai da sun ka anshi mutum wallahi ya yi dubu da wani abu ko ba ba da ba. Saboda Allah, in ba mu gode ma Allah ba ga ƙoƙarin bayan Allah ga, sai dai mu gode ma azabarsu. Duk wanda bai gode ma talakan zaman lahiya ga ni dai ina godiya saboda na hito Shinkafi. An kashe mana mutane 1,305, amma ga abin da sarakuna suka ba da don sun ɓoye.
Sun ma haka kenan.
Sun haka nan. Akwai rana guda da aka kashe mutum 89. Akwai rana guda da mata, sati guda da mata 354 sun kai ta wanka sati guda, yankin Kware Kuriya, Badarawa da sauransu. An biya kuɗin wasan miliyan 280 Shinkafi local government ɗai. To dan mi abba zan goyi bayan wannan gwamnati ba shekara guda? Wallahi watallahi na rantsi da Allah ba a taɓa ɗaukar mutum Shinkafi local government ba, wallahi shekara guda a taɓa ba. Duk inda ka ji ana wanga attack attack, Shinkahi ba a taɓa ba. Illa matsala yanzu da ka damun mu, waɗanda ka ɓarayin suke kawo shanu da gwaranyo Sabon Birnin ina har Nijar suna kawo suna saida, ita matsala da muke ciki. To kaga an ka kawo kasuwar shinkafa an ka saida, waɗannan kuɗin su ne za su je su sai makamai kuma su za su ci addabi al'umma.
Su dawo su haddabi al'umma.
To shine kwamishinan 'yan sanda ina kira gare shi da kuma al'umma jihar za a yi mashi addu'a, shi ma ci gaba da addu'a. Duk sunan da za a kira shi, chairman na PDP, chairman na APC, chairman na APGA, a ce mai stupid, a ce mai idiot, haba.
Na PDP, Wani ya kira shi ma da most useless commissioner.
To ya za ka ce mutum zama useless, mutumin da ya shekara 60 yana aikin gwamnati, kuma lauya ne wajen shekara 30 ya je call to bar, ka ce mai the most useless?
Subhanallah.
Mu kuma mun ce mai the most workaholic and the most honest and the most hardworking and dedicated commissioner of police. Ka to ka ce mai zama hopeless dan an hana ku dawo da ta'addanci cikin jihar Zamfara. Kuma bayan ka ce za ku ɗauki doka da hannunku, in ba jahilci ba da daƙiƙanci da takwalci ba da ɓacewar basira, wa zai ce a ɗauki doka ga hannu ne ko da shugaban ƙasa ne ko gwamna? Kuma ka zo ka ce ma gwamna useless gwamna, idiot government, kaza kaza. Kuma gwamnan ga ya zo shi ma ya rungume hannu ne kuma ya ƙi ɗaukar mataki kanka. Hukumomin tsaro sun ɗauka mataki kanka. Na ɗaya, kuna takama kuna da shugaban ƙasa. Shi shugaban ƙasa shi ya ce a zo a ta'addanci Zamfara, ya mance da rantsuwa da Alkur'ani a Eagle Square zai kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Kuma ya sani shi shugaban ƙasa ba kuma shugaban ƙasar APC ba ne, shugaban ƙasar Najeriya ne.
Na Najeriya ne.
So wannan abin da muke bayanin da muke son mutane su gane, kwamishina ba ɗan jihar Zamfara ba ne, kwamishina mahaifiya ta ba ɗan Zamfara ce, baba ne ba ɗan Zamfara ba ne, ɗa ne ba ɗan Zamfara ba ne. Aiki ya zo ya mana, kuma in wa'adin aikin shi ya ƙare tafiya zai yi. Kuma ni ina tabbata maka, in kwamishinan 'yan sanda ko miya ka son aiki, in gwamna bai ba shi haɗin kai dole a samu matsala. Ayu Gwari, Usman Gwari ya taɓa zamana, mutune na ne, amini na ne.
Usman Aƙilu Gwari, na.
Ya ce wallahi Wambai na matsu na matsu a ɗauke ni da jihar ku. Lokacin aka kai shi a nan bara, ni ce dan miran kai ne? Ya ce to abin da ya sani matsu a ɗauke ni da jihar Zamfara, ya ce unit guda da rabi na mobile, ka san duk uni mutum ina ganin 62 ne, to da rabi an ka kawo mutum 86 an ka kai Kizara.
60.
Da an ka samu intelligence report za a zo a yi wiping ɗin kowa garin, za a kashe kowa garin. Ya zo ya gaya ma gwamna, sai gwamna ya ce to ai arrangement, sai haɗa ma IG. Lokacin MD Abubakar na IG, kaga dole ya sake shi. An ka ɗebo mobile daga Kebbi da Sokoto, an kaɗa da na Zamfara, an ka kai Kizara. An kai alkawali da gwamnan wancan tsohon gwamna, duk wata zai ba da miliyan, in zai ba da 30,000 a matsayin allowances. In ka buga mutum 60, mutum 86, so biyu, so 30,000, in ka buga su gaba ɗai, ina ganin da ƙyar ko miliyan 5 in sun yi. Ka gane ko? Ba sai miliyan 5 ba. Amma watan su uku, wallahi tallahi bai ba da kuɗin nan ba. Da ƙarshe mutanen gari sun ka zo suka zo suka isko Sani gwamna, sun ka ce mai sun gaji da 'yan sandan nan suna damun su, suna zuwa suna ansa naira 100, naira 200 gare su, irin masu mashina da miyan sauransu, a ɗauke masu su. Gwamna ya kira Ewi Gwari ya ce a ɗauke su. Ana ɗauke su da kwana guda ne ko kwana biyu, an ka zo an kai wannan ta'asir, an kai attacking gari, an kashe mutum 80 da wani abu ko mutum 100 da wani abu. Ka gane ko? Kawai sai buga, sai shi tsohon gwamna sai buga ma kwamishinan waya, yana so ya gaya mai maganar banza. Ya ce lokaci shi kuma ya hushi, ya ce mai lokacin da ma ni gama makaranta ni shiga aikin ɗan sanda, kai ko makaranta baka shiga ba, ni za ka walakanci. Ya ce ya yau ka ce a ɗauke ni ko a kore ni aikin ɗan sanda.
Kaga rai ya ɓaci.
Ya ce kai da 'yan matsala, ya ce nan ya muka yi da kai, dajin nan ba ruwa, ba wuta, ba network, ba komi, har da communication gadget da komi aka ce ka ba da da motoci duk ba kai ba. Yanzu an kai attack bayan kwana, kai kace a jaye su. So haka in mutanen da an ka kashe, kusan kai ma za a zarga ka kashe su, don mutum da ka ce a jaye su, ni jaye, an ka jaye su, na gaya ma IG, IG ya ce tunda ba buƙata a jaye su. Aka ce 'yan sa kai, ka ce 'yan sa kai su ɗauki bindigogi su kare garinsu. Ka je kuma ka ce kaso bindigogi za ka ba 'yan sa kai. Da ƙarshe ayi Gwari ya ce ma IG don Allah ya jaye shi. Ya dawo yana cewa MD Abubakar ba ya son shi.
Shi tsohon gwamna.
Shi tsohon gwamna. Aka zo sunan ka zo suka kaɗa mai ƙaharu, suka ce gwamnan jihar Zamfara ka nema. Ya ce me yake da gwamnan jihar Zamfara? Yana son ya takarar gwamnan jihar Zamfara ko kuma ya sa ɗanai. Da ƙarshe aka zo aka ja 'yan sanda na aka wannan ta'asa. Yana ƙasashen waje. Sannan gwamnan da ya gabata, komi aka yi cikin jihar Gam ana kashe-kashe, za a ta kira ne ta waya, kwamishinan 'yan sanda suna neman ko da mai ne da motoci su je. Wallahi tallahi na rantse Allah annabi ba su samu ne ta waya. Yana can yana yawo bisa jirgi kamar ɗan bilbili da ɗan hankaka bisa jirgi. To saboda haka these are the way haka muka zo muka samu kanmu cikin wannan jiha. Mutane su yi ma gwamnati fata alheri, a ci gaba da mata addu'a. Ni ina mai tabbata maka bisa ga rahotannin da yarana suka bamu wanda a cikin wannan kwamitin karɓar mulki, abinda sun ka gaya man, wallahi kwabo kwabo wanga wallahi ba isko cikin asusun gwamnatin jihar Zamfara ba.
To masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka share tsawon awa ɗaya tare da tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APGA a zaɓen shekara ta 2019, Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, a cikin shirin namu na Tiryan Tiryan. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo akwatunan talabijin ɗinku, Anas Sani an kake cewa masu.
Ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa. Su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Top
Thunder